Yadda zaka rabu da rashin lafiya ta waswasi. Waswasi wato wata cuta ce da take faruwa, amma cuta ce wadda ta shafi zuciya, wadda takan haifa wa mutum wato yin rayuwa wadda take cike da tsoro, cike da firgici, musamman mumini. Waswasi kowa da irin yadda yake zuwan masa. Abinda nake nufi, kakan sami wani a ransa zuciyarsa zata dinga ɗirsa mar abunda furta shi akan harshe kafirci ne. Kafirci ne, amma kuma zuciyar shi zata yi ta furta mishi wannan abun. Saboda haka mutum in ya samu kansa a cikin wannan yanayi, sai ya shiga cikin damuwa, sai ya shiga cikin takura, sai ya shiga cikin matsananciyar rayuwa, yana tsoron menene makomar wannan hali da ya tsinci kansa a ciki. Wani kuma ta inda waswasi yake ɗauran shi shine sai ya hana shi ibadar Allah gaba ɗaya. Wato ko yaya yanzun nan sai ya dinga jin kokwanto, shin yana da alwala ko bai da alwala? Sai ya zamana ta hanyar waswasi ya zamana ya rashi sallan jam'i gaba ɗaya misali, ko sallah akan lokaci. Da ka shiga ko ka tayar, sai ka ji wani alamu cewan wato sallan ka ta warware, alwalan ka ta warware, sai ka sake wata. Wannan duka sharrin waswasi ne. Wata kuma waswasi zai kama ta, wato ya sa mata zafin zuciya. Saboda haka sai ta dinga wato fushi kenan, sai ta dinga faɗar miyagun abubuwa akan ƴaƴanta, wanda ita ma da kanta idan ta dawo zata dinga wato jin abunda take yi ɗin ba daɗi. Wata kuma a zuciyarta zata dinga ji, ko wani a zuciyarsa zai dinga ji wato abu kaza zai faru da ni mara kyau, abu kaza zai faru da ni mara kyau, abu kaza zai faru da ni mara kyau. Ita ma mace zata dinga tunanin abu zai faru da ita ko kuma zai faru da ɗanta. Waƴannan abubuwa duka abubuwa ne da mun sani, wato ta hanyan mu'amala da mutane da masu kawo kukan mas'alar irin wannan. To ɗan lokacin namu na san da yawa akwai wanda suna da irin wannan, amma wani bai ma san cuta ba ne, wani bai ma san illa ba ne, wani kuma in ya san illa ne bai san yaya zai ya faɗi yanda yake ji ɗin ba, balle a gane, balle a gaya mishi ga abunda ya kamata yayi. Saboda haka na ga dacewar wannan makaranta tamu ta ɗan taɓo wannan janabin, domin shima yana cikin janabai da suke damun mutane, shi harkar waswasi ɗin nan. Saboda haka daga cikin alamomin da yake nunawa, yakan sa ka ɗebe tsammani. Ɗebe tsammani wannan alama ce ta waswasi yayi tasiri, sai ya sa maka zuciyarka, ya sa ma ɗebe tsammani. Me nake nufi da ɗebe tsammani? Wato abin da ka sa gaba kake so ka cimma, kawai sai ka haƙura, ba zai yiwu ba. Ni rigimar nan da muke da maigida, na yi na yi, na haƙura, na yi addu'a, na sa an min addu'a, na yi kaza, na haƙura, abun nan kam sai cin tura yake, sai ya sa ma ya'asu, wanda wannan matsala ne. Yaron nan an yi addu'ar, an yi, na yi, na sa an yi, na yi kaza, ya ƙi ji, ya zan yi? Na haƙura. To wannan duka alamu ne na waswasi. Waswasi ya auri zuciyar shaiɗan, ya saƙa mata wannan al'amarin. Kamar yadda wato waswasi yakan sa kai ta zargin kanka. Kai ta zargin kanka ba tare da kayi komai ba. Haka zuciya tai ta kisa maka zargin kai, wanda wannan yana haifa wa mutum kasala, wato rashin energy, kaji kana da wani power ko wani kuzari wanda zata sa ka ka tashi kayi abubuwan da ya kamata ka tashi, ba zai yiwu ba. Sannan ko da yaushe kwankomo cikin al'amari kan inyi ko kar inyi, inyi ko kar inyi, haka.
Komi baka da wato yin abu kai tsaye kana jin tsoro. Da kuma wani lokacin ma ya sa maka raki. Eh, raki, kai ta raki, amma kuma ya ka kasa tashi ka ne kai magani ko ka ɗau mataki ko ka a'a, kuma za dai kai ta raki. Wani lokacin zaka dinga jin rashin lafiya, raɗaɗi, gajiya da shauransu. Wannan duka wato na daga cikin alamu na rashin lafiyar waswasi. Dan haka muka tanaji wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo don mu ba da wato gudunmawa dangane da shi wannan mas'ala. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Shi waswasi, kamar yadda muka faɗa, daga shaiɗan ne yake sawa mutum kokwanto cikin abin da zai yi na ibada. Ya dinga tunatar da su da abin da zukatansu ta rataye da shi na lamarin duniya. Dan haka ne musulunci ya umarni da neman tsari in an samu kai a cikin haka daga shaiɗan. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Saboda haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da neman tsari daga shaiɗan duk sanda muka ji mun faɗa cikin irin wannan wato al'amari. To asalan abin da yake kawo shaiɗan ya samu ya maka, yayi dominating ɗinka, ya mamaye ka, to aka samu ƙarancin ambaton Allah. Eh, domin shi ambaton Allah yana daga cikin mafi girman hanyoyi da bawa zai fake da ita wajen maganin waswasi, ta hanyar zikirai wanda suke a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko karatun Qur'ani, ko neman tsari, ko bismillah. Dan haka a nan ya kamata mu ba da wani abu da yake mai saurin kawar da waswasi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar. Wannan zikiran suna saurin kawar da waswasi wallahi. In Allah ya taimake ka kana yin su safe da yamma, ko da ɗari ɗari ne, sannan duk sanda ka ji waswasin ya shigo maka, saɓon yake riya ma ko mene, ka dinga faɗar su. To wallahi za ku yi handing over da sanda za ka ji ka daina ma baka sani ba. Eh, wannan ilajun ne fa'al, magani ne mai tasiri matuƙa da gaske wajen kawar da shi waswasi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Sannan wani abu da ya kamata mu faɗakar shine kowa ya sani cewa duk abin da zuciya ta saƙa masa na saɓo ko laifi ko wani abu ba daidai ba, duk abin da ta faɗa, muddin baka fito da shi kan harshe ba, muddin baka aikata ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. An mana wannan alfarman ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat biha anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yace Allah ya yi wa al'umma ta rangwame saboda ni abin da zukatan suka zantar da su, muddin bata faɗa ba, muddin bata aikata ba, an yafe. To ka san wannan, sannan kuma sai ka tashi da yawan ambaton Allah, musamman waƴannan tasbihai, musamman ita hailala kanta, la ilaha illallah kenan. To wannan suna da tasiri matuƙa wajen kawar da waswasi. Wanda yake yin haka ya gwada sati ɗaya ya gani, yana yin 100 da safe, 100 da yamma, zai ji ya fatattaki waswasin nan gabaki ɗaya. Eh, saboda haka wannan shine maganin da za mu ba da dangane da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.